Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan ta shirya tsaf don komawa zauren Majalisar Dattawan Najeriya bayan da wa'adin dakatarwar da aka yi mata ya ƙare, kamar yadda lauyanta ya tabbatar. Da yake zantawa da jaridar Punch a Abuja, lauyan Sanatar Victor Giwa ya bayyana cewa a halin yanzu Sanata Natasha na hutu a birnin London, amma a ranar 23 ga watan Satumba za ta dawo bakin aiki tare da sauran 'yan majalisar dattawan. A cewarsa, suna da yaƙinin cewa za a tarbe ta hannu bibbiyu cikin girmamawa ba tare da wata matsala ba. Takaddama tsakanin shugaban majalisar Godswill Akpabio da Natasha ta sanya shugabancin zauren majalisar dattawan Najeriya ɗaukar matakin dakatar da sanatar mai wakiltar Kogi ta Tsakiya watanni 6 da suka gabata, bayan da suka zarge ta da karya ƙa'idoji tare da ƙin bin umarni. Kafin wannan lokaci dai an sha kai ruwa rana tsakanin dakatacciyar sanatar da kuma zauren majalisar ƙarƙashin jagorancin Sanata Godswill Akpabio, inda a gaba ta ƙarshe ta yi yunƙurin komawa cikin zauren majalisar bayan da ta kai ƙara gaban kotu, sai dai haƙarta bata cimma ruwa ba bayan da jami'an tsaro suka hana ta shiga majalisar ita da tawagarta. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.